Assalamu alaikum. Mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri. Kamar yadda kuka sani, ina cikin karanta muku littafin nan ne na Cin Amanar Ruhi wanda Hassana ɗan Larabawa ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni Aisha Shehu Maman Twins domin jin ci gaban labarin Cin Amanar Ruhi babi na 23. Tunda na fara labarin babu wata gaba da ta fi firgita mutanen da ke gabana irin wannan gabar, musamman Adam da ya kura min ido yana kallo na, ba kuma wani kallo yake yin ba illa na tsantsar takaici da mamakin zaluncin da na aikata a kansa. Tambayar kansa yake, daman ni na haɗa masa bam ɗin da ya afka ciki, bam ɗin da har yanzu yake tuhumar kansa da cin amanar abokinsa, ashe ba laifinsa ba ne, ni ce musabbabin hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai sai ya fashe da wani kuka mai tada hankali ya rufe fuskarsa ruf, babu wanda ya kallo na a wajen cikin matuƙar tsana da kyama, hatta 'ya'yan ciki na wani irin kallo suke min wanda na kasa fassara shi. Anwar kam idanunsa a kaina tunda na fara labarin har zuwa yanzu bai ɗauke idanu a kaina ba, ban kuma san ta yaya zan fassara kallon nasa zuwa gare ni ba. Malam Liman ya buɗe baki zai yi magana cikin tashin hankalin jin labari na, amma na ɗaga masa hannu cikin jajircewa duk da ina ji a duniya babu wanda ya kai ni tashin hankali a yau. Wanda nake ta mamakin yadda na iya buɗe baki nake ba da labarin ɓarnar da na shuka a bayan ƙasa, ƙila kuma Allah ya bani dama ne saboda ni na fi cancanta na faɗa. Dakatar da Malam Liman na yi daga maganar da zai yi da hannu na, sannan na ɗora cikin labari na kamar haka. Minti 40 da kammalawa wannan ta'asa sannan Adam ya fara dawowa cikin hayyacinsa, domin sai da bacci ya kwashe shi na wannan mintuna. Ni kam ina gefe ina jinyar kaina saboda fata-fata Adam ya yi min, banda kuka da shishsheka babu abin da nake yi. A hankali ya fara buɗe idanuwansa yana wawwarga su, sai yake fahimta inda yake saboda nauyin da kansa ya yi masa. Kukan da ya ji gefensa shine ya bashi damar waiwayo da kansa ya dube ni. Babu kaya a jikina, na kudundune kaina a cinyata sai rabzar kuka nake cikin tashin hankali. A gigice miƙe yana duba jikinsa ganin ba kaya zigidir yake, ga kayan tun a gefe yayi fatali da su, kawai sai ya ɗora hannu a kaya fasa ihu a gigice. Sannan ya durƙushe yana yayimar hijabi na da ke gefe ya rufe jikinsa. Jikin nasa babu inda baya rawa, karkarwa yake, bakinsa na mazari, idanuwansa kamar su faɗo ƙasa, da rawar baki yake ambatar. Me ya faru da mu ne Halima? Ya na gama a haka? Wai mafarki nake ko kuma haukacewa na yi? Na ƙara fashewa da kuka kafin na ɗago idanuna na kalle shi cikin hawaye shar shar na ce, ka cuce ni Adam, ka rasa wa zaka wulaƙanta sai ni, ka rasa wa zaka keta wa darajar aure sai matar amininka. Ba zan taɓa yafe maka ba Adam, ka gama da ni ka keta min rigar mutunci na, Allah ya is. Da wani irin sauri ya katse ni kamar zai so mai, idanuwan suna kakkamewa ce, me na aikata a gare ki Halima? Kar dai abin da zuciyata take faɗa min yanzu shi na aikata a gare ki. Kar dai gonar amini na na shiga ba tare da hankali na ba. Wayyo Allah, me ya kawo ni gidan nan a yau? Wace kaddara ce ta afka ni a cikin abin da yake haramun? Na shiga uku, na lalace, ina zan sa rayuwata? Kai sai ya kifa kansa yana wani kuka dafe da kirjinsa, sandarewa yake yi yana ƙoƙarin some min agun. Da hanzari na fasa wani kukan ina cewa, ni dai ka tashi ka tafi kai, ka gama cutata, bana son wani ko Anwar ya shigo ya tadda mu a haka. Ka taimake ni ka tashi ka sa kayanka ka bar gidan nan Adam. Karfin hali kawai yayi ya iya miƙiya, ni kaina na tausaya masa ganin yadda yake kuka da rawar jiki tamkar ransa zai fita. Haka ya zura kayansa cikin kunya sannan ya koma gefe ya durƙusa a gabana kansa a sunkuye yana tsananin kuka ya fara magana da alamar roƙona. Ki haƙuri ki yafe min zaluncin da na aikata a gare ki, ba halina ba ne, ban taɓa aikatawa ba idan da akan matata ta sunna ba. Lafiya kalau na fito, ban san abin da ya shiga kaina har na aikata hakan ba, ban taba tsintar kaina cikin irin wannan yanayin ba, kila hauka ne ya same ni a sanda na aikata hakan. Wayyo Allah na, wayyo rayuwata. Dan girman Allah Halima ki yafe min, ki rufa min asiri dan darajar annabar rahama. Wallahi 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 ban san lokacin da na afka miki. Yau na ci amanar abokina wanda ya yi min komai a rayuwa, ina zan sa kaina, da wani ido zan dube shi? Ya Allah ka gafarta min wannan babban laifi domin annabinka mai tsira da aminci. Ban taɓa jin tausayin wani mahaluki a duniya irin Adam ba. Maganganunsa sun saka ni kuka sosai, na haɗa masa gadar zare ba da saninsa ba ya afka, amma na ɗora laifin a kansa duk da cutar da na yi masa. Wai shin anya kuwa ni ɗin mutum ce? Anya ni ba shaidaniya ba ce daga yankin shaidanu? Lalle na kasance mai tsananin kaiɗi, kuma Allah ya yi gaskiya da ya ce inna kai da kunna azim. Mu mata kai da mu mai girma ne. Da ƙyar na ba wa Adam tabbacin na yafe masa saboda kukan da nake yi. Ya dinga yi min godiya cikin rawar baki, kansa a sunkuye yana zuba kuka. A haka Ya miƙe ya fice daga falon salaf-salaf, jikinsa a sanyaye. Haka ya fice daga gidan cikin ɗimuwa da madaukakin tashin hankali. Yana fita na faɗi ina birgima da wani irin kukan tashin hankali da nadama. Me yasa sai bayan na yi abu nake da na sani? Me yasa bayan na yi da na sani nake sake aikatawa? A duniya za a samu mutum mai yawan zunubi kamar ni ko, amma a hakan nake kiran kaina da sunan mai taimako. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na fi wata 3 cikin tararrabi da tashin hankalin abin da ya afku tsakanina da Adam. Ban taɓa aikata abin da ya damu zuciyata kamar wannan ba. Ba da walwala da sukuni a rayuwata, har wasu mafarkai na dinga yi saboda hakan. Idan na tuno yanayin da Adam ya shiga na tashin hankali, ba na sanin sanda hawaye yake wanke min fuskata. A nan ina rasa inda zai sa ni saboda yadda na birkice kullum kuka yi tambayar duniya na ki sanar da shi komai, to me zan ce masa? Hatta yara na sun ga sauyi a tare da ni, ba na musu ba su lokaci na, kullum ina ɗaki. A lokacin na fahimci ina da shigar ciki, sai na ji ban yi murna da samun cikin ba duk yadda nake so. Ban kuma bari Anwar ya fahimci hakan ba gudun kar ya ishe ni da murnarsa. Haka nan na samu kaina da ɓoyewa Asiya wannan karon. Ashe ban sani ba tsirara take kallo na, domin wata rana Anwar baya nan, Yasir ko yana school, sai Aslam yana bacci a ɗakin Asiya, ni kuma ina toilet ɗin ɗakina ina ta sheka a mai sai kakari nake yi. Asiya ta buɗe ƙofar ɗakin ta shigo. Fuskar sa a murtuke ta tsaya har na kammala aman na wanke bakina da fuskata na fito. Gabana ya faɗi saboda ganinta da na yi kwatsam, amma na ɓoye tsoratar da na yi, na ɗan yi murmushi ina zama gefen gado na kalle ta ce, "Lafiya Asiya, wani abu kike so ne?" Bata bani amsar tambayar ba illa kallo na da ta yi shekeke, sannan ta je min ta tambayar wadda ta ruɗa ni, "Ciki ne da ke ko?" Na yi wuri-wuri da idanu, tambayar ta zo min a bazata kawai, sai na samu kaina da bata tabbacin maganar ta haka take ciki. Gyaɗa kai. "Wannan karon kuma wa kika bi?" Ta tambaye ni cikin rawar murya. Kai na sunkuye kamar wadda ake ba umarni na fara fayyace Asiya abin da ya shiga tsakanin na da Adam. Ina kuka sosai har na kammala. Asiya ta durƙushe a gurin tana wani irin kuka. Ta jima bata yi irinsa ba, ta kuka, ta kuka mara misali kamar idanunta za su tsiyaye. Ta kalle ni, ma ina nawa kukan, ta ce, "Ubangiji, kai ka halicci wannan baiwa taka mai tsananin sabo a gare ka. Allah, na kasance mai kiyaye dokokinka da tsare kaina, duk da ban samu mijin aure ba, na kama kaina domin na yi biyayya a gare ka Allah. Amma ga baiwarka da aurenta tana bin wasu mazan tana lalata da su. Roƙo nake gare ka Allah, ka gaggauta raba tsakanina da ita domin kar na yi koyi da halayyarta. Ya Allah, ka tsare inda tsare min imani na. Ya Allah, ka gaggauta ɗaukar raina idan na yi nufin aikata irin wannan babban zunubin. Ya Allah, ina roƙonka ka yi min afuwa, kar ka kama ni da laifi a bisa rufe asirinta da na yi. Allah, kai ne Allah. Allah, kai ka san me kake nufi da bata damar dukkan abin da take aikatawa. Allah, na san kana ji na kuma kana gani na. Ya Allah ka." Kuka ya ci karfinta ta kasa karasa, kawai sai ta miƙe ta fice da gudu ta nufi ɗakinta. Kalaman Asiya sun bani tsoro da ban taɓa ji a duniya ba. Ji nake yi tamkar mutuwa za ta zo ta ɗauke ni a lokacin ne ta kuka, kuka kuma mai yawa da nadama mara amfani. Kamar kowane ciki, wannan ma Anwar ya yi murna sosai kamar ya haɗe ni, duk da bana wata murna, amma na saki raina gudun kar ya damu da damuwata. Yasir da Aslam suna ta murna ummin su za ta kawo musu bebi. Wata 9 cif na haifi Mukarram, wanda ya kasance ɗa ga Adam, duk da Adam ɗin bai san Mukarram ɗansa ba ne. Rayuwa ta ci gaba da miƙa mana cikin kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki. Anwar ya yi kuɗi sosai da harkar fim, har kuma a lokacin tauraron suna haska duniyar tana yi da shi. Yaranmu suna cikin kwanciyar hankali. Yasir tuni ya ƙara girma shi da Aslam, sai Mukarram da shi ma yana ɗan shekara 3 aka saka shi makaranta. Anwar ganin abubuwa sun masa yawa, hakan ya sa ya ɗauko direba domin idan baya nan ya dinga kai yaran makaranta. Saminu kenan. Sannan ya ɗauko mai gadi duk dan ƙara kulawa da mu idan baya nan, baba mai gadi. Shekarar Mukarram 5 a lokacin da Anwar ya fara yi min zancen haihuwa, wai shi fa ya ji shiru, ya kamata in ma huta nake, hutun ya isa haka, shi dai yana buƙatar ganin jariri a gidan. A lokacin hankali na a kwance yake, har na fara nadamar abubuwan da na aikata baya, amma ina jin ya fara maganar haihuwa hankali na yi matuƙar tashi ba kaɗan ba. Zuciyar sharri ta fara saka min cin amanar ruhi na huɗu, ba kuma akan kowa ba sai Hayatuddin, tunda shine akan layin cin amanar ruhin. Yanda na san halayyan abokan Anwar dukansu suna da bambanci, kamar yadda Allah yake fitar da matacce daga cikin rayayyen mutum, haka Allah ya fidda Dini bi daga cikin abokansa a matsayin mutum mara kamun kai da biye wa ruɗin zuciya. Bai ɗauki shan kayan maye a bakin komai ba, haka nan yawon hotel da club babu inda kafarsa ba ta takawa, sai dai baya bin mata sai shan giya da sauran kayan sa maye. Abokan ba ƙaramin faɗa da shi da saita shi akan hanyar daidai suke ba, amma kullum abin nasa ƙara taɓarɓarewa yake, domin Anwar ya sha yin kuka a gabana yana cewa Tausayin rayuwar Hayatuddin nake yi. Shashanci bai zo masa lokacin yarinta ba, sai da girma ya fara zuwar masa. Kullum nasiha muke masa amma ya ƙi ganewa, da aurensa amma ya ƙi zama mutumin kirki. Ya yi wa kansa babbar illa da shaye-shaye, yana so ya haukata kansa. Ba zan manta ba, akwai lokacin da Anwar ɗin ya shigo da damuwa a fuskarsa, da hanzari ya ce min, tashi ka shirya, Saminu ya kai ki gidan Hayatuddin yanzu. Salma ta yi min waya tana kuka wai za ta bar gidan saboda ya je ya yi shaye-shayensa ya bugu ya naɗa mata duka. Ni na yi niyyar zuwa domin in rarrashi ta, amma sai na samu kiran gaggawa a yanzu wani abokin aikinmu ya rasu, zan tafi jana'iza. Don Allah Halima, maza ki je ki bata haƙuri kar ta tafi, shi kuma idan na dawo zan neme shi sai na yi masa fata-fata tunda ba zai nutsu ya san yayi hankali ba. Kawai dan ya samu yan kuɗaɗe a hannu yanzu shine yake son sauya rayuwarsa zuwa ta banza. Haka Anwar yayi ta faɗa kamar zai ari baki. Muka shirya tare muka fito, ya hauta tasa motar ya tafi, ni kuma Saminu ya ɗauke ni muka tafi. Na bar Asiya a gidan yayin da yara suka tafi school. Muna zuwa ƙofar gidan nace Saminu ya sauke ni ya koma, idan na kammala abin da zan yi zan kira shi ya ɗauke ni. Bai yi musu bai juya da mota ya koma, ni kuma na samu nasarar shigewa cikin gidan ina kwaɗa sallama. Shiru ba amsa ba har na shiga cikin falon su. A nan na tarar da Dini bi kwance shame-shame cikin maye, amma ban ga Salma ba. Falon kata-kata kamar wanda aka yi dambe a cikin sa. Hankali na a tashi na rafka salati ina ambatar sunan. Dagowa yayi yana min wani kallo da yake cikin maye yake, shi yasa an dinga caccanjawa a idanunsa. Ya dinga ganin tamkar matarsa Salma ce a gabansa. Cikin tangaɗi ya miƙe yana nuna da yatsa yana dariyar shaƙiyanci da wata irin magana. A da mun baki tafi ba, dukan da na yi miki bai shiga jikinki ba ko? To bari in yi miki wulakancin da ya fi na duka, domin yau zan ci ki irin cin da ake wa dabbobi. Duk da a cikin buƙatar hakan nake, na tsorata na juya zan fice da gudu ya cafko ni ya wurga na kan kujera yana tangaɗi. Faɗi yake yi, kin ma isa ki tsere min yar iska, yau zaki san kin zo duniya don ubanki. Yau sai na dagargaza ki. A cikin wannan halin ya afka min, yayi wata irin saduwa da ni ta wulakanci da tozarci, tun ina kuka da hawaye har sai da na some a gurin nan. Su masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.